Malaman waɗanda yawansu ya kai 30,000 da ɗoriya da suka fito daga makarantun firamare da na sakandare za su amfana da wani shirin horaswa akan sabbin dabarun koyarwa na zamani wanda gwamnatin jihar ta Katsina ta ɗauki nauyin shi tare da haɗin gwiwar cibiyar PLBC. Jakadiya Rediyo da Talabijin ta nemi jin ta bakin mahalarta taron horaswar akan irin sabbin abubuwan da suka koya da za su taimaka masu wajen inganta ayyukansu na koyarwa.
To, gaskiya akwai abubuwan da muka ƙara da su, kamar wannan abubuwan da aka maida abin nan kan electronics nan. To gaskiya da dai ba mu san su ba, ko dai an san su dai ba irin wannan ba gaskiya. Kuma ga littattafai kala-kala da zaka shiga ka diba su, abubuwa dai da dama tsakanin da Allah. Yanzu in dai kaga malami a Katsina State dai, ban ce maka wasu jihohi ba, a dai Katsina State in kaga malami bai yi abin da ya kamace shi ba, to tsakanin da Allah bai mai da hankali kan abun ba, insha Allah.
Don inganta ainihin koyo da koyarwa ta hanyar zamani na na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma samar da sabbin dabarun koyarwa na zamani irin waɗanda ƙasashen duniya suke amfani da su a matsayin na yayi wurin koyo da koyarwa.
Mun fahimta da shi kuma mun ƙaru da shi yadda za mu koya ma yaranmu su fahimta su ma.
Dr. Muttaka Rabe shine shugaban cibiyar PLBC kuma ya bayyana mana irin muhimmancin da ke tattare da wannan shiri na horaswa domin amfanin malamai da ɗalibai.
Ko akwai social application kamar Facebook ne wanda malamai ne kawai na jihar Katsina. Sai kana malami sai an accept ɗinka za ku riƙa interacting, ba wanda zai shigo muka da Goje ya muku magana. Sannan akwai grouping, in kai malamin math ne kana iya shiga group ɗin malaman math na primary. In kai malamin English ne na primary kana iya shiga group ɗin malaman English, ka riƙa interacting da malamin da ke Sandamu, da malamin da ke Dandume, da malamin da ke Mani, da malamin da ke ko'ina.
Farfesa Badamasi Ciranci kuwa shine kwamishinan ilimin jihar Katsina, ya bayyana cewa gwamnatin Aminu Masari ce kadai ta ɗauki ƙudurin horar da ɗaukacin malaman jihar a matakin firamare da sakandare.
Nan za ka ƙara koyan wannan sana'a ta koyarwa. Mun shaida musu cewa babu wata sana'a da ta kai ta malanta, saboda haka wani abu ne na gina ƙasa wanda ake farawa. Gashi kuma an samu dama an haɗu da Pleasant Library wanda ke da jagoranci na Injiniya Muttaka Rabe Darma, wanda gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki nauyin ta biya waɗannan malamai tsawon shekara guda domin a koya masu darussa iri-iri yadda zai taimaka masu. Kowane wata kenan a ɗauki zone ɗaya.
Daga ƙarshe malaman da suka amfana sun bayyana jin daɗinsu da godiyarsu ga gwamnatin jihar da cibiyar PLBC dangane da shirya horaswar.
Farko dai ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga ainihin wannan ainihin Pleasant Library da kuma shugabanta Muttaka Rabe Darma da kuma mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma hukumar ilimi ta jihar Katsina baki ɗaya game da wannan abu da aka yi.
Bawan Allah a Muttaka Rabe Darma, tsakani da Allah dama ya daɗe yana taimaka ma shi gaskiya. To kuma bugu da ƙari kuma ga wannan abin da ya ƙirƙiro, wani tunani ne gaskiya tsakanin da Allah. Kafin a sami irin wannan tunanin gaskiya akwai wahala.